الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 3 ga watan Rajab a shekara ta 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 25 ga watan 1 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Abdurrahman ibn Auf da ke ƙofar Wambai a birnin Kano, masallacin da muke gudanar da karatun littafin Umdatul Ahkam na sati-sati a kowane mako. To a yau bisa ga kaddarawar Ubangiji ba karatu zami ba. A madadin karatu za mu sauke wani nauyi daga cikin nauye-nauye da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wa wannan al'umma, ijunanta, manyanta da ƙanananta, iyaye da 'ya'ya, malamai da ɗaliban ilimi, mazanmu da matanmu. Wannan nauyi shine nauyi na nasiha wa juna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce mu da mu shawarci juna, wanda shawara nau'i ne daga cikin nau'ukan nasiha. Babba yakan shawarci na ƙasa, kamar yadda na ƙasa yakan bawa na sama shawara. Gabaki ɗaya al'amarin musulmi Ubangiji ya tattare shi a cikin shawara, shi yasa har a Ƙur'ani yayi sura mai suna surar shawara. Allah ya ce wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salah wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Bayi na ƙwarai su ne waɗanda suka amsa kiran Ubangijinsu, suke tsayi da sallah, kuma al'amarinsu yake gudana a matsayin shawara a tsakaninsu. In akwai wani mutum da hankalinsa da tunaninsa da hangen nesansa, kai uwa uba da fifikon da yake da shi akan dukkanin halitta baki ɗaya, wanda zai wadatu ga buran shawara, to da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Domin in tunani ke sa ka wadatu, to annabi ya fi kowa tunani. In hangen nesa ke sa ka wadatu ga buran shawarar ƴan uwanka ko nasiha, to manzo Allah ya sha gaban kowa. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri. Allah ya ce rahamar Allah ce ta sa ka zama mai taushin hali a gare su. Ma'ana shi shugaba ko da yaushe ya zama mai taushin hali, mai sauƙin kai, mai tausayin na ƙasa. Samun hakan rahama ce daga cikin rahamomin Ubangiji da yake yi ga bayi. Sai Allah ya ce da manzansa walau kunta faddan ghalizal qalb, da ka kasance mai kaushin hali sannan mai taurin kai, lam faddu min haulika, da duk mutane sun tarwatse sun bakka. A madadin haka fa'fu anhum, kake yafe musu. Dole ne kullum na ƙasa zai wa na sama laifi, kullum mabiyi zai yi wa shugaba laifi. Wastaghfir lahum, kuma ka roƙa musu gafara Allah, saboda isarka da matsayinka a wajen Allah. In ka sa baki, duk laifin da suka yi wa Allah in sun tuba, in ka ce Allah ya yafe musu, zai yafe. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwabar rahima. Sai Allah ya ce wa shawirhum fil amri, kuma ka rinka neman shawararsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da kyakkyawan misali Ta yadda ya yi shirin yin abubuwa da yawa, sahabbai suka ba shi shawara kuma ya canja ra'ayi, musamman cikin abin da ba wahayi aka yi masa ba, ijtihadi ne. Daga ciki akwai abin da ya faru a yaƙin Badar, hadisin Abdullahi dan Abbas. Lokacin da Annabi da sahabbai suka fito daga garin Madina don su tare ayarin 'yan kasuwan Makka, wanda wannan ne ya rikida ya zama yaƙin Badar, ba su fito da niyyar yaƙi ba. To shi yasa manzo Allah yake ganin kamar mutane ba za su miƙa masa wuya ba, ba za su goyi da bayansa ba, musamman mutanen Madina. Yana bako a garin su bai daɗe ba, kuma ba su yi masa alƙawarin za su rinƙa ba shi kariya da tsaro a wajen gari ba. Iya alƙawarin da aka yi in yana cikin Madina ne za su kare shi. To yanzu gashi ana wajen gari. To shi yasa manzo Allah duk motsi a wannan lokacin sai ya ce ashiru alayya ayyuhan nas, ya ku mutane ku bani shawara, ku bani shawara. An gane ko? Yana daga cikin misalai har ila yau abin da ya faru a sulhul Hudaybiya. Lokacin da manzo Allah ya shirin zai yi abu, sahabbai abin yayi musu nauyi, ya shiga inda Nana Ummu Salama take ya gaya mata, na ba wa mutane umarni amma sun ƙi su bi, saboda umarnin yana da nauyi, kuma ina jiye musu tsoron kada Allah ya halakar da su yanzu. Sai Ummu Salama ta ba da shawara ta ce je kai kaza, je kai kaza, je kai kaza. Manzo Allah ya karɓi shawarar mace, ya aiki da ita, kuma al'amari ya gyaru. Allah ya kuɓutar da al'umma daga wannan. To haka nan dai a filin yaƙin Badar ɗin, lokacin da Annabi ya shirya sojoji, ya shirya su ne a wani ɓangare, ya shirya su a ɓangaren da babu ruwa, a nan ya tsayar da sojojinsa, wanda kuma a cikin yaƙi farkon abin da ke zamowa barazana ga rayuwar 'yan adam shine mai rashin ruwa. To wani sahabi ya ce da manzon Allah, inda ka tsayar da mu ɗin nan, wahayi ne Allah ya maka koko dabarar yaƙi ce da sanin makamar aiki? Sai ya ce ba wahayi ba ne, sanin makamar aiki ce. Sai ya ce to ina baka shawara ka ɗauke sojojinka daga nan ka mai da su can. Kuma sai manzo Allah ya karɓa, kuma sai al'umma ta kuɓuta. Nasiha ɓangare ce daga cikin ɓangarorin shawara, domin irin yadda shawara za a baka, in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka ƙi ɗauka, haka ma nasiha take. In an gaya maka, in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka ƙi ɗauka. To amma dai ka sani ɗaukar shawarar kuma na daga cikin cikar kamala, na daga cikin abin da ke nuna ƙwarewa da gogewa, kuma na daga cikin abin da yake zamewa al'umma da shi kansa wanda ya ɗauki shawarar alkhairi. Domin duk tunaninka in kana da ƙwaƙwalwa ta kai 100, to in ka haɗa da ta wani yanzu an samu 100 da ɗoriya. Shi yasa Bature yake cewa kai biyu ya fi kai ɗaya. Masu karin magana kuma suna cewa mai shawara aikinsa baya ɓaci, sai dai ƙila ka ce ba shi da sirri. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah ya faɗa mana cikin hadisin Tamimud Dari, addinu an nasiha, shi addini gaba ɗayansa ɗan nasiha ne. Sahabbai suka ce qulna liman, nasihar gaba? Qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Ane wa Allah nasiha shine ai imani da shi. Ane wa manzon Allah nasiha shine a bi shi. Ane wa shugabannin musulmi nasiha shine ai musu hannunka mai sanda zuwa ga abin da zai zame musu alkhairi kuma ya zame wa al'umma alkhairi. To ballantana kuma ni talaka da ire-ire na. A cikin hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisin Abu Huraira, manzo Allah ya ce Allah ya yajje muku abubuwa guda uku. Daga cikin su sai ya ce wa antunasihu man wallahu Allahu amrakum. Daga cikin ukun da Allah ya yi muku izini ku yi, ku rinƙa wa waɗanda Allah ya jibinta wa al'amarinku nasiha. Shugaba talaka yana da haƙƙin yi masa nasiha, amma kamar yadda muke faɗa muke nanatawa, nasihar shugabanni ana yin ta ne da girmamawa, da mutuntawa, da taka tsantsan, ba irin yadda 'yan siyasa suke yi ba, da cin mutunci da wulaƙanci da aibatawa. A'a, Wannan baya daga cikin koyarwar musulunci. Sau da dama mukan buga misali kamar yadda Allah ya mana jan hankali, duk yadda ka kai a matsayinka na mai son kai nasiha a yau, imaninka ba zai kai na Annabi Musa ba. Kuma duk wanda za ka yi wa nasiha, duk yadda ya kai da ƙeƙashewar zuciya da taurarewa, shi kuma ba zai kai ya Fir'auna ba. To amma ku kalli yadda Allah ya ce da Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna lokacin da zai aike su zuwa ga Fir'auna. Sai ce izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku tafi zuwa ga Fir'auna, lalle yayi ɗagawa, amma fa ku gaya masa zance mai taushi dan ya tunatu kuma dan a kafa masa hujja. Domin da yawa daga cikin masu nasiha rashin bin usulubi ke ja a ƙi karɓar nasiha su. Sau da yawa daga cikin waɗanda suka yi nasiha aka ƙi karɓa, hujjar wanda ya ƙi karɓa, don me ya ce min kaza? To ya kamata mu gane mu wanda za mu yi nasihar muna da ƙa'idoji da dokoki da Allah ya ɗora mu a kai, haka su wanda za mu yi wa nasihar suna da ƙa'idoji da dokoki da ya zama wajibi su tafi a kai. Zai iya yiwa ka girma mai yi maka nasiha, amma abin da zai gaya maka na gaskiya ita kuma ta girme ka. Kuma duk girman ka bai wuce a ce da kai wani ka ji tsoron Allah ba, domin ko mai jin tsoron Allah ne kai to ana so ka ƙara mai kyau ya ƙara da wanka. Ubangiji ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan annabi ka ji tsoron Allah. Abin nufi tsoron Allah nan da kake da shi to ka ƙara, mai kyau ya ƙara da wanka. Sanin kowa ne halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu, musamman a waɗannan kwanaki na shirin da gwamnatin tarayya ta yi a ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasar jamhuriyar Najeriya Alhaji kuma Janar mai girma Muhammadu Buhari mai ritaya. Allah ya ƙara wa shugaban ƙasa lafiya. Kuma ta ƙarƙashin ofishin gwamnan bankin Najeriya, menene menene dai Emefiele. Wannan al'amari ko shakka babu ya tada ƙura ba kaɗan ba. Kuma ban yi tsammanin ma a cikin wannan maganar da nake yi har kuna da abin da za ku yi dariya ba. Magana ta gaskiya ba magana ce ta dariya ba, magana ce ta tashin hankali, magana ce ta rayuwa, magana ce ta asara, magana ce ta bala'i. Da duk waɗannan abubuwan da na faɗa wasu za su shiga ciki, domin irin haka ya taɓa faruwa an gani. Mai girma shugaban ƙasa Allah ya ƙara masa lafiya da dabarar mulki, a baya ya taɓa yin canjin kuɗi, kuma wasu abubuwa da yawa sun faru wanda tarihi ya kasa manta su, kuma ba zai iya manta da su ba, domin sanadiyar wannan canjin kuɗin wasu sun rasa rayuwarsu da gaske, mutuwa ba wai zancen wani abu ba. Wasu sun shiga jiyar da har yanzu ba su tashi ba. Ɗan abu mai sauƙi shine karaya arziki, domin idan ana maganar rai to ba a maganar kuɗi, idan ana maganar lafiya ba a maganar kuɗi, domin duk waɗannan a gabansu suke. To amma kuma kuɗi suna taimakawa rayuwa ta yi kyau, kuɗi suna inganta lafiya. Shi yasa muka ga dolen dole ne a matsayinmu na wanda ba kowan kowa ba, talakawa daga cikin talakawan Najeriya, ɗaliban ilimi, almajirai, muka ga muna da haƙƙi na mu fito mu isar da saƙo tare da ban haƙuri, tare da lallami, a ƙarshe kuma tare da ba da shawarwari don mu gudu tare mu tsira tare. Irin abin da Bahaushe ke cewa gyara kayanka baya zama wa sauke mu raba. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya mana jan gora cikin abin da za mu isar na bayanai wajen mu faɗi daidai kamar yadda Allah ya sani daidan muka nufa. Kamar yadda Annabi Shu'aibu ya ce da mutanensa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an In uridu illa al-islah mastata'at wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Da haka Allah shaida ne, fatan mu shine mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi cikin al'amuranmu a wannan ƙasa. Shugabanninmu Allah ya ci gaba da musu jangora. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga dukkanin fitina da mu da su baki ɗaya. Mai jawabi na farko, kamar yadda ake gani a hannuna na dama, shine Dr. Ali Yunus Muhammad, babban limamin masallacin Uthman ibn Affan da ke ƙofar Gadon Kaya a cikin birnin Kano, wanda malam zai tattauna mana game da ita wannan matsala a yau. Maganar canjin kuɗi, ina aka fito, ina aka dosa. Fatan mu Allah ya masa jangora. Falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kamar yadda ɗan uwa ya yi gabatarwa akan maudu'i da za a tattauna insha Allah ta'ala a taƙaice, maudu'i na hadithu sa'a, abin da yake faruwa yau a yanzu da muke magana shine al'amari na canjin kuɗi da gwamnatin jamhuriyar Najeriya ta yi shirin aiwatarwa, wanda har an sanya masa lokaci kuma dab yake da cika. Kafin in shiga bayani akan wannan maudu'i, ya kamata a yi shimfiɗa, domin mu masu jawabi, kamar yadda kuka gani, almajirai ne waɗanda muke da amana ta yin wa'azi da karantarwa gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko. Muna huɗu ba a masallatai gwargwadon abin da Allah ya sanashe mu. Kuma kamar yadda ya faɗa, nauyi na isar da saƙo da nasiha yana kan kowa, wannan shine musulunci. Sannan kuma bayan haka, mu 'yan Najeriya ne, muna da hakki na tofa albarkacin bakinmu kan abin da ya shafi rayuwarmu mu a matsayinmu na 'yan Najeriya. Kuma a yanayi na demokaratiyya, kamar yadda ake cewa, wanda ya ba kowa 'yancin faɗin albarkacin baki muddin bai saba wa doka ba. To tabbas abin da za mu yi jawabi akai bai saba wa doka ba. A'a, hakkinmu ne na 'yan ƙasa muke so mu isar da shawara ga shugabanninmu, wanda kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, wannan abu ne wanda yake ba abin aibantawa ba. Fatanmu waɗannan kalmomi da za mu faɗa su isa zuwa ga waɗanda muka yi nufi na shugabanni, kuma Allah ya sanya wannan a cikin zukatansu duba da yanayi da 'yan ƙasa suka samu kai a ciki. Abin da zan fara ambata shine, a musulunci shugabanci nauyi ne kuma mas'uliya ce, responsibility wadda Allah zai tambayi mutum akai. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, duk mun san wannan hadisi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowane daga cikin ku Allah zai tambaye shi abin da i bashi kiwo ko abin da aka bashi kiwo. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fal amiru alladhi 'ala an-nasi ra'in alaihim. Al-amir, shugaba wanda Allah ya dora shi shugabanci akan mutane, ra'in, mai kiwo ne, alaihim, akansu, wa huwa mas'ulun anhum, kuma Allah ta'ala zai tambayi shugabannin waɗanda aka ba su kiwonsu na al'umma. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Mas'ulun, Allah zai tambayi shugaba game da maslahar waɗannan al'ummar. Rayuwarsu baki ɗaya tana ƙarƙashin kulawar shugaba. Maslaharsu, alherinsu, kwanciyar hankalinsu, ci gabansu. Sannan kuma Allah zai tambaye shi idan suka fada cikin wani kunci ko hali na damuwa, Alhali yana da damar ya tsamo su daga wannan hali kuma bai yi hakan ba, Allah zai tambaye shi. Hadisin Abi Umama ta, Allah ya kara yadda a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi da Imam Ahmad da Tabarani suka rawaito. Imam Al-Albani, Allah ya masa rahma, a silsila ya ce hadisi ne sahihun li ghairihi, hadisi ya inganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min rajulin yali amra asharatin fama fawq, babu wani mutum da Allah zai danka masa amanar mutum 10, fama fawqa dhalik, ko fiye da 10, illa atallaha yawmal qiyamati maghlulan yaduhu ila unuqi. A ranar alkiyama sai ya zo gaban Allah ko an taho da shi cikin ƙuƙumi, hannayensa suna wuyansa. Yaduhu maghlulan yaduhu ila unuqi, hannayensa suna wuyansa. Ma'ana ba zai samu fita daga wannan ƙangi ba sai an tabbatar babu wani daga cikin mabiyansa. Yanzu mutum 10 aka ambata a cikin wannan hadisi, sai an tabbatar kowane ɗaya bayi da ta cewa na ƙorafi akan wannan shugaba kafin ya samu warwara da yanci daga wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce: fakkahu birru, abin da zai warware masa wannan kangi da kukumi shine ayyukan alkhairi da yayi wajen kyautata wa mabiya waɗanda Allah ta'ala ya danka mishi amanarsu. Au bakahu ismuhu, ko kuma laifinsa na rashin kulawa da maslahar waɗannan bayan Allah, au bakahu, zai halakar da shi. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma ba mu sura na shugabanci. Shugabanci sallallahu alaihi wasallam, shugabanci abu ne wanda yake babba, abu ne wanda yake yana da girma, abu ne wanda yake yana da matsayi. Sai ma'aikin Allah ya ce: awwaluha malama, farkon sha'ani na shugabanci zargi ne, wa awsatuha nadama, tsakiya kuma nadama ne, wa akhiruha khizyun yawmal qiyamah, kuma ƙarshen al'amarin shugabanci khizyun, ƙasƙanci ne a gobe kiyama, sai kaɗai wanda ya riƙe shugabanci. Kamar misali, malamai suna cewa ad-dararul ashaddu yuzalu bid-dararil akhaf. Idan abubuwa guda biyu ashaddu, sai a ainihin gusar da shi a kyare al-akhaffu din wanda yake kuma ba za a iya kawar da su dubi amfanar da tsarin da yake with about 3.1 trillion in circulation, kuɗin da yake kai kawo yanzu, tsaba kuɗi a cikin mutane, in ji Daily Trust ta jiya, shine tiriliyan 1.3.1. Tsaba kuɗi da ke kai kawo tiriliyan 3.1, amma suka ce abin da aka samar biliyan 200. In an ce maka tiriliyan shine biliyan sau nawa? To sau 3.1. Amma abin da aka iya samarwa, wannan Daily Trust ya tabbata ta jiya, ga duk wanda zai duba ko yanzu a intanet zaka iya samu. Thereby making the new notes inaccessible to residents. Shi ke nuna samun adadin wannan kuɗin yana da wahala. A cikin jerin wannan labari na jiya na Daily Trust, ta ce a cikin bayan na yi tsallake, ta ce only 4 out of the 17 local governments have banks in Yobe by Governor Buni. Gwamna Buni mai abin nan labari mai ba da jawabi a madadinsa ya ba da labari cewa kadai local government huɗu ne out of 17 a Yobe, a cikin 17 suke da bankunan da za su iya canja kuɗi. 13 kenan suna da ƙalubale. He explained that only 4 out of the 17 local government areas in the state have banks, making it difficult for people in the remaining 13 local governments to access banking services. Ba za su iya samun buƙata ba. Wannan ana maka bayanin local government kenan, manya-manya, banda ƙauyuka da lunguna. Wannan a Daily Trust ta jiya. To abin da aka ambata dalilan canjin kuɗi gaskiya ne, to amma ma'auna da wannan illar da Daily Trust jiya ta ba mu labari, wanne ne zai fi illa? Ko shakka babu asarar da mutane mutum ya yi wahala ya samu kuɗinsa na halas, wataƙila shekaru ya yi, musamman talaka, musamman wanda yake Karkara, ya yi noma, ya yi yawon kasuwar ƙauye, ya ɗan samu kuɗinsa 150,000, 250,000, 300,000, 500,000, yana jin attajiri ne shi. Bai iya kaiwa ya canja wannan kuɗin ba. Ya kake tsammani zai wayi gari? Yana da mata, yana da 'ya'ya. A wannan yanayi da muke rayuwa, mun yarda da abin da aka faɗa waɗancan, amma wanne ya fi adadin mutanen da za su yi asara? Shi ya fi illa ko kuma wancan abin da aka ambata guda huɗu? In mun duba za mu ga asarar da za ta biyo baya ta fi wancan abin guda huɗu illa. A wata ƙa'ida kuma dai ta fi ƙihu a musulunci, malamai suna magana akan hukuncin da shugaba zai ɗauka ya yanke hukunci akan wani al'amari. Suka kawo ƙa'ida suka ce tasarruful Imam ala ra'iyyati manutun bil maslaha. Tasarrufin shugaba, abin da zai yi na doka na hukunci akan mabiyansa, manutun bil maslaha, dole ya zamo an rataya shi da maslahar su mabiya. Ya zo a cikin hadisin Ma'qil ɗan Yasar, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa zan ba ku labari, inni muhaddithukum hadisan sami'tuhu min rasulillah, zan ba ku labari wanda na ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yace sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqul ma min abdin istar'ahu Allahu ra'iyatan, babu wani bawa da Allah zai danka masa amanar jagorancin wasu bayi, falam yahutha bi nasihatin, bai taimake su ya kewaye su da nasiha ba, illa lam yajid ra'ihatal janna, ko ƙanshin aljanna a gobe kiyama ba zai ji ba. Maslaha, in dai bai kewaye su da nasiha, ma'ana duk abin da zai yi taimake su ya fidda su daga kangi da wahala, ya dora su a tudun tsira, in bai yi ba to wallahi shi da aljanna ko ƙanshin ta haihata haihata. To idan muka duba sai mu kuma dawowa mu kalli mu al'ummar Najeriya a yanzu, menene maslahar mu ta wannan canji, duba da wasu ƙalubale da zan ambata. Na farko, an ce mu yi cashless, kamar yadda ɗan uwa zai bayani, mu riƙa mu'amala da banki. To dan Allah ina tambayar mu 'yan Najeriya, yaya network ɗin mu yake da Allah wajen mu'amala? Duk mun yi ittifaki cewa muna da matsalar network. In zan yi transferring kuɗi sai na sha wahala, watakila in daɗe ina jira kafin in samu biyan buƙata. Kenan yanzu na je kasuwa sai in ce in yi transfer, sai in yi tagumi in jira, ta zo ba ta zo ba, ta zo ba ta zo ba, kuma na bar duk abin da nake har sai an jira, kuma ya iya kin zuwa. To ya za a yi? Ni kuma na tura, ya zan yi? Watakila wanda ita ho daga wani gari. Kai, a ƙauye da muke mu a nan arewa, kasuwannin ƙauye ba su da adadi. Allah kaɗai ya san adadinsu. Wallahi in ba Allah ba wanda ya san adadin kasuwan da ke ci a kowane sati a ƙauyuka daban-daban, lungu da saƙo na arewacin Najeriya. Ya za a yi su ciniki dan Allah? Babu kunci a ciki? Ba maslaha gare mu cikin wannan. Mu duba mu ga ƙarancin bankuna kamar yadda aka faɗa a Yobe, ba Yobe ce kaɗai ba, gurabe da dama. Shin ba za a samu kunci ba? Mu duba mu ga yawan marasa aikin yi. Yanzu wannan ba zai kawo cikas game da zaman banza ya hana mutane kataɓus ba? Abubuwa da yawa da za mu iya ambata, saboda lokaci ba zan tsawaita ba. Sannan kuma wannan canjin kuɗi, wasu daga cikin gwamnatin yanzu da kuma ƙasashen waje, iyayen gijin waɗannan gwamnatoci namu, tunda ai haka al'adar take, duk gwamnatocin Afirka suna da iyayen giji Turawa. Wannan al'adar ba wai abin zargi ba ce, haka take gudana. Su ma sun nuna cewa hakan akwai abin dubawa a ciki, cewa wannan a yanzu a yanayin da muke ciki na kuncin tattalin arziki, yin haka ɗin yana da matsala. Dalili kuwa, a Vanguard, jarida ta Vanguard ta October 28, October 28 shekara ta 2022, lokacin da aka ba da labarin canjin kuɗi, ministan kuɗi ba ta da labari sai da abin da ya fito a kafafen abin nan yaɗa labarai. Vanguard ta ba da labari, ta ce barely 48 hours after the governor of the Central Bank of Nigeria, Godwin Emefiele, announced that the Apex Bank will redesign the country's currency, December 15, sai ya ce the federal government Friday disagreed with him. Hukumar Najeriya ba ta yadda da wannan ba. Sai ya ce Minister of Finance, Budget and National Planning who disowned the policy. Minista ta tattalin arziki wacce ta ce ita ba san wannan dokar ka'idar policy ɗin ba.
Said, abin da tace if implemented, in a yanzu aka yi wannan doka, the redesigning would portend great consequences for the nation and its economy. Zai iya haifar da aƙiba mummuna ga ƙasa da kuma economy nata, ma'ana tattalin arzikinta. Haka ta ce, saboda an kira ta majalisa, kamar yadda jaridar da ta bayar da bayani cewa Zainab, who commented on the policy in response to the question raised by Senator Opeyemi Bamidele during the 23 budget defense. An je ne kare budget na ƙasa, ita ta je karewa a matsayinta na minista. Sai aka kalubalance ta, wani ɗan majalisa Bamidele, akan wannan. Sai take shi yake cewa ko take cewa, just 2 days after the announcement of the policy, value of the naira to a US dollar has risen from 740 to 788. An samu hauhawar, ma'ana naira faduwar darajar ta ta faru saboda wannan ambatan abin nan. So ta inda suka kalli wannan kenan. A cikin jawabin sai ya ce ko ta ce, "I will however appeal to this committee to invite the CBN governor for required explanations as regards merits of the planned policy and rightness or otherwise of its implementation now." Ta ce a kirawo shugaban banki yi bayanin amfanin abin da hikimarta a cewa yanzu ake buƙata a yi. Kaga wannan minista ce wanda current na wannan gwamnatin, amma ta ce ita tana so a yi bayanin menene amfanin abin da ce an yi bayani na faɗa, amma dai sun nuna damuwar cewa yana da illa. World Bank sun nuna damuwarsu, kamar yadda Vanguard newspaper ta kawo December 20, 2022. Jaridar Vanguard ta kawo labari cewa the World Bank warns CBN on negative impact of naira redesign on economy, poor households. Tasiri akan tattalin arziki da talakawa. Suka ce the World Bank has warned that the time and short transition, kaji ko, time and short transition period to the redesign naira notes will have a negative impact on economic activities and in particular the poorest households. Kaga abu biyu suka ambata na me timing, yanzu a gaban nan akwai matsala yanayin da ake ciki na tattalin arziki. Sannan na biyu, tasirinsa akan me, akan gidajen talakawa, akan talakawa. Sannan kuma abubuwa da yawa da za mu iya ambata suna nan. Kar mu manta, kowace fa naira ɗaya fa da za a canja, tunda ba mu muke buga kuɗin nan ba, sai an biya ninki ba ninkin na wannan kuɗin. In ka koma jaridar Vanguard ta November 2021, November 4th, November 4 ga watan November, watan 11, shekara 2021, ta ba da labarin buga kuɗi da aka yi a Najeriya. Ta ce CBN, babban bankin Najeriya, spends 58.6 billion, ya kashe kuɗi naira biliyan 58.6. Naira nawa? Biliyan 58.6 to print, don ta buga 2.5 biliyan naira, biliyan 2.5. Amma ka ji abin da aka kashe masa. Kenan wannan yana da implication akan tattalin arziki. Duk kuɗin da za a buga fa, ninkin ba ninkin ɗinsa za a ninninka kafin a buga. Wai menene hikimar wannan policy ɗin? In akwai illolin da aka ambata, amma waɗannan illolin sun fi yawa. To mu abin da muke cewa, ranke daɗe ya gwamnati, ki tausaya mana al'umman nan, musamman mu a arewacin Najeriya mun fi yawan talakawa. Mun duba index lissafin talauci a Najeriya, mun fi yawa a arewa. In aka yi wannan, za a cuce mu, za a karya mu. Ƙauyawa, talakawa za su shiga kakanikayi. A birane ma ga halin da muke ciki, duk hankali ya tashi saboda me? Yanayin yadda abin ya zo yana da wahala, kuma za a yi asara ba kaɗan ba. Ran Litinin na je banki, ban iya shiga ba, dole na haƙura. Yau Laraba na je banki, na ce ina son kuɗi, aka ce sai dai a baka tsoho. Na ce ya za a ban tsoho? ATM da aka sanya adadin kuɗin da aka bayar an kwashe saboda bai da yawa. Bankuna sun ce ba su, akwai jaridu zan kawo, sun ce ba su da sabon kuɗi a hannunsu. Saboda haka mun wayi gari yau muna yi kaka dangane da bukatunmu na yau da kullum. Kuɗin da za mu kashe muna tsoro kai ka karɓa, In mun kai banki nawa zan kai ilayi wane ne wane ne sauransu. Kuma an ce kwana 5 ya rage ko 6. Kuna tamani za mu iya samun yanzu dai ba a kawo mafi yawan bankuna ba su sabon kuɗi, wannan ba ƙarya ba ce, mun je bankunan nan. Kai ba sabon kuɗi da aka ce za a canja naira 500,000 200 ba, naira 100 na ce in akwai a bani, aka ce in yi haƙuri babu. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba a bani ba. Kuma yanzu haka zan zauna bani da ni yanzu misali iri na nawa, mutumin Najeriya miliyan 200 da ɗoriya ake magana, kuma duk suna mu'amala da kuɗaɗen mafi yawansu. Kenan muna kira ga ranke daɗe gwamnati, don Allah ki haƙuri, ki ƙara lokaci, an canja shi kenan mun yarda, samina wa ɗana mun bi, amma a ƙara mana lokaci, domin lokacin da ake da shi ba zai isa a canja kuɗin da yake hannunmu ba. Sannan a wadatar da bankuna da wannan kuɗin sabon, domin a fara rayuwa ta dawo jikin mutane, domin fa rayuwa ta fara ja da baya, an fara shiga kakanikayi. An ƙirƙiro hanyoyi da ake cewa zai taimaka, amma har yanzu muna da yawa ba za su isa ba. Abinda muke buƙata biyun nan ne, ku ƙara mana lokaci. Waɗanda ake tunanin an yi don su wallahi ba zai shafe su, mu talakawa mu zai shafa. Ran ke daɗe gwamnati, Allah ya huci zuciyarki, ki ƙara mana lokaci, kuma a wadatar da mu da sabon kuɗi domin mu ci gaba da rayuwa. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ta'ala ya nusantar da shugabanninmu mafita. Allah ta'ala ya ba mu aminci da kwanciyar hankali. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mala Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sa a mizani. Kuma waɗanda aka yi kiran dan su Allah madaukakin sarki ya sa su ji. Kamar yadda muka faɗa muke nanatawa, galibin waɗanda aka ce abin nan dan su aka yi cikin dalilan da malam ya karanto mana wanda jaridu suka farfaɗa, za ka samu su ba su san ma ana yi ba. Idan ka ce dan 'yan ta'adda a ƙwace kuɗi daga hannunsu ko kuɗin da suka ƙwata daga hannun mutane su zama asara, to shin 'yan ta'addan za su daina ta'addancin ne? Ai yadda ka canja salo su ma canjawa za su yi. A satin nan ake bani labari a jihar Zamfara akwai wata ƙaramar hukuma sunanta Ɗan Sadau, na daga cikin ƙananan hukumomin da fitinar 'yan ta'adda ta fi damu a jihar Zamfara. Wallahi sai suka ƙara ƙaimi suka sake kama mutane kuma suka kafa sharaɗin sai da sabon kuɗi. Zaka kaga su 'yan ta'addan ba su ma san me ake yi ba. A wasu labaran da muke samu in ya tabbata su 'yan ta'addan daman galibin 'yan ta'addan nan kamar yadda masana suke faɗa, kaso 40 ne a cikin daji, 60 suna cikin gari. Informant ɗinsu sun fi na cikin dajin yawa kuma sun fi illa, kamar yadda dukkanin jami'an tsaro sun san wannan. A ƙauyukanmu inda ake sai da abinci, kasuwannin hatsi, a 'yan kwanakin can da suka wuce an ce hatsi ya ɗauke. A yadda wasu suke hasashe, kuɗaɗen da suke hannun 'yan ta'addan nan ne suka fito suka raba wa wakilansu da dillalansu suka saye musu abinci. Ai dole kuma sai an dawo an sai abincin. Kaga yanzu mu suka sake bari da mu tafi mu nemo sabon kuɗi kuma mu zo mu sake musu ciniki. To ya kamata gwamnati ta kalli wannan. Lallai matsaloli sun fara faruwa game da wannan. Allah kaɗai ya san adadin tambayoyin da na amsa game da yanzu kasuwanci na riba ya buɗe. Yanzu waɗanda suka samu sabon kuɗin ɗan kaɗan ɗin da aka buga sun shiga ƙauyuka suna siyar da shi da riba. To kaga mu a wajenmu na matsayinmu na musulmi wannan kasuwancin irinsa haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce riba tana da zunubi kaso 70 da yan kai, mafi ƙanƙantarsa ta fuskar muni shine mutum ya kwanta da uwarsa. Wanda kuma Allah ya ce duk wanda yake cin riba yaƙi yake da Allah, abin nufi kashinsa ya bushe. In aka bar mu da cinikin riba kaɗai ya isa ya jefa mu cikin bala'i na karayar arziki bisa ga alƙawarin Allah, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat.
Yunwa bayan wacce muke ciki za ta ƙaru. A da waɗanda ba su da kuɗi ne suke jin yunwa, yanzu har mai ɗan kuɗin yunwa za ta shige shi, domin kuɗin za su zama mai yayi, ba za a karɓa ba. Rashin tsaro zai ƙaru, domin idan da talauci ne ya sa wasu suke ta'addanci, wasu suna da ɗan dama-dama, to yanzu su ma idan talaucin ya dake su za su shiga. Ina jin duk kun ga hoton wani saurayi ko kilif ɗin wani saurayi da yake rantsuwa yake maimaitawa, ya ce kuɗinsa da wahala ya same su 350,000, su yake juyawa yake samun na abinci. Yanzu yau zuwansa banki na uku kenan ba a canja masa su ba. To wallahi ya rantse da Allah, in dai kuɗin nan lokaci ya cika aka ce sun zama yayi, wallahi daji zai shiga ya ɗau bindiga. Wannan wanda ya faɗa kenan, wallahi wanda ba su faɗa ba sun fi shi yawa, kuma gwamnati ta fi mu sanin wannan. Rashin aikin yi dama ana fama da shi, to kuma yanzu zai ƙaru. Abin da muka faɗa muka sha nanatawa, galibin waɗanda za a yi wa dameji ƙananan 'yan kasuwa ne masu jarin miliyan 10, miliyan 20, in ta ƙuƙe miliyan 30, wanda za ka ga yawancin 'yan kasuwa masu miliyan 30 ɗin nan a matsayin jari, za ka samu mutum a ƙarƙashinsa akwai mutum 5, mutum 10 suna cin abinci a wannan miliyan 30 ɗin. Waɗannan mutane 5 ko 10 da suke ƙarƙashinsa suna da mata, suna da 'ya'ya. To idan ka karya shi duka ka karya su. Kuma ba yadda za a yi banki mai miliyan 100 ya zo, mai miliyan 30 ya zo su saurare shi, ba zai yiwu ba. Gwargwadon ƙarfin jarinka, gwargwadon yadda za a fi baka kulawa. In mai miliyan 1000 ya je, mai miliyan 500 ma kar ya matsa. Kuma idan masu wadata suka ga abin nan da gaske zai yiwu, to za su rinka sakar wani kaso ne na kuɗinsu don su tsira da sauran. Idan kana da miliyan 100, za ka iya ba da miliyan 200, za ka iya ba da miliyan 20 don a canja maka 80, domin da ka rasa duka gwanda wannan. To a irin wannan lokacin ba za a rinka sauraron masu ƙaramin ƙarfi ba. To da ka kaga rashin aikin yi zai sake hauhawa a cikinmu. To sannan kuma ƙa'ida ko a demokradiyya ana cewa majority carry the vote, al'ibratu bil ghalib, ma'ana mafi yawa su ake lura da damuwoyinsu ba minority ba. To waɗanda ƙila ita gwamnati take so ta yi wannan policy ɗin dan su, in ka kalli percentage ɗinsu akan sauran mutane su ne 'yan kaɗan. Wanda ƙa'ida ta addinin musulunci tana nuna mana cewa koyaushe maslaha amma ita ce ake ƙaddamarwa akan maslaha khassa. Da mutane da yawa su cutu gwanda me kaɗan su cutu. To amma a wannan abin da muke kallo za mu ga cewa mafi yawan su za su cutu ba 'yan kaɗan ba. To babban abin da muke jin tsoro wanda la ƙaddarallah a irin wannan yanayi, to ƙasa a shirye take da ta kama da wuta. Domin da masu karin magana suna cewa duka yau duka gobe, me yasa baƙin ba'auzini tawaye. Abubuwan da ake wa talakan Najeriya wallahi 1 bisa ɗarinsu an yi a wasu ƙasashe sun tashi kaf. To da haka muna roƙon Allah, muna magiya ga shugabanninmu, dan Allah ɗan abin da ya rage mana na zaman lafiya ai mana tattalinsa. Kar a kai mu lokacin da mutane za su yi tarzoma, hankali ya tashi, fitina ta auku, wanda ku kun fi mu sanin haɗari na abin da yake ƙarƙashin ƙasa na miyagu masu mummunan takidi ga wannan ƙasa na son su samu dama don su tashe ta daga aiki su tunzura talakawa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana magani. Mai magana ta biyu shine Barista
Wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu
alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ishe mu akalla mu samu wani ƙasashen duniya an yi wannan, amma da yawa daga cikin manufofin suke sa a yi. Wani lokacin za a ga 'yan damfara da yaudara sun yawa, kuɗin ya zanto cewa kuɗin da suke da shi ba zai musu amfani ba. Iya daga ciki, kamar yadda Malam Ali ya faɗa, shine a rage yawan saki don kar waɗansu su ringa cutuwa da wannan. Waɗannan suna daga cikin dalilan.